Ya Ubangijina, yau halaka ta same ni. Yusuf shin bai faɗa cikin rijiya ba? Kun ji ƙarar faɗuwarsa rijiya?
A'a, ba mu ji ba.
Shi amana ce ta ɗan uwana Yaƙub, yau halaka ta same ni.
Me ya faru ne? Ki yi magana mana.
Me ya samu Yusuf ne?
Na kasance ina cikin ɗaki ina wasu ayyuka, yara kuma suna wasa a wajen gida. Sai yara suka shigo ɗaki a guje suna ihu. Da na tambaye su sai suka cewa Yusuf ne ya ɓata.
Dedim. Yusuf, Yusuf kayboldu dediler.
Ke muna neman Yusuf kina ta kuka.
Ke ki tsaya. Kina da wani guri mai duhu a cikin gidanki?
I, akwai a can gaba. Ya Ubangijina.
Yusuf ba zai iya shiga akwati ko guri mai duhu ya ɓuya ba. To, Yusuf ina ya sa kansa?
Yusuf! Ya Ubangijina.
Yusuf.
Yusuf. Yusuf.
Fito ya ɗana.
Amincin Allah ya tabbata gare ka ya babana.
Amincin Allah ya tabbata a gare ka ya masoyina.
Me ka zo yi nan? Mun kasance muna wasa ne, na ɓuya a nan don kan 'yan uwana su gani.
Fa'ika, ya kamata ki dinga kulawa da shi.
Me kika ce kina yi a cikin gida Yusuf gashi ya zo zai halaka?
Daman na ɗaukar wa 'yar uwata Rahila alkawari ba zan bar Yusuf ya halaka ba. Daga yau ba zan bar Yusuf a gurin kowaye ba. Ni fa ba zan iya rayuwa ba ba tare da Yusuf ba. Ki ji mana, mace tsohuwar nan da take ita ɗaya tana roƙonki ki janye abin da kika faɗa.
Ba zan janye abin da na
faɗa ba har abada. Ina fatan zan kasance nan gaba mai yawan kulawa gare shi.
Ki sani cewa ya ke Fa'ika, ba na son Yusuf ya yi nisa da ni daga yau.
Kafin ka ban sharaɗi, dama ɗaya kawai nake so a gunka.
Fa'iqa.
Kin sani ƙwarai da gaske, Yusuf ɗabi'unsa ba kamar irin na sauran yara yake ba.
Zan iya rabuwa da Yusuf ba ko da daƙiƙa ɗaya ba, kuma zuciyata ba za ta samu nutsuwa ba. A bani shi mu tafi, ko da 'yan kwanaki mu yi da shi. Ka taimake ni, ka yi min alfarma da agajinka.
Ni fa har yanzu ina kan matsayina ba zai koma ba.
Kwanaki 7 na baki. Ki dawo da shi.
Kwanaki 7 in Allah ya yarda zan zo muku da shi da kaina. Tashi mu tafi ya masoyina. Na gode miki Laila. Ba zan manta da kyakkyawar fahimtar da kai min ba.
Ya babata, har yanzu baki gushe ba kina farke?
Ba komai ya masoyina, wani abu nake tunawa. Ina kwananka ya masoyina?
Tsawon dare baki yi barci ba ya babata. Duk sanda na farka sai in ganki a farke.
Tunanin barinka gidan nan shi yake hana ni barci, ko runtsawa ban yi ba.
Amma ni ya babata, ni ba so nake in tafi na barki ba. Ni ina son ki sosai, kuma ba na son in koma gidan ubana in barki.
Shin da gaske ne kana son babarka Fa'iƙa?
Ina jin ƙanshin babata Rahila a gunki. Ni ina son babata Rahila, kuma ina son Yakumbota Laila. Tana tausaya min, amma 'ya'yanta ba sa son haka, suna yi min gatse.
Ya masoyina, shin da gaske kana son zama gun babarka? Na yi tunanin wata dabara da zan yi, amma sai ka taimake ni a kan yin haka. Tashi mu tafi gun babanka.
Aminci ya tabbata a gare ka ya babana.
Sannunku da zuwa. Sannunku da zuwa.
Yauwa sannunku dukkanku. Na zo muku da amanar da kuka bani cikin kwanciyar hankali.
Sannunku da zuwa ya babata Fa'ika.
Yauwa sannunki, Allah ya yi miki albarka.
Zai sake zama a gunki wasu lokuta. Yusuf, sannunka da zuwa.
Idan kun shirya ni zan koma gidana.
A a a, ina gode miki da zuwanki a yau. Idan Allah ya kaddara wataran ya koma gunki.
Yusuf, zo mu je mu yi wasa.
Na bar ku lafiya ya kai ɗan uwana.
Me ya bambanci tsakanin Yusuf da 'yan uwansa?
Amma ke wannan tambayar taki da ban mamaki take. Sai ki ce baki sani ba, Yaƙub da ‘yar uwarsa Fa'iƙa suna fifita Yusuf akan ‘ya'yanmu?
Basma, ina kike?
Gani nan ya shugabata.
Ɗamarar babana annabin Allah Ishaq ya ɓata, shin kin gani ne?
Ban gani ba.
Dole ne mu gaya wa mutanen gari abin da muke ciki.
Ka sauka a hankali.
شمعون، يهوذا، أسرعا.
Me ke faruwa ne ya ke uwata?
Basma, me ya faru?
Ai ɗamarar annabin Allah Ishaq ce ta ɓata.
Kun bincika ko'ina da ko'ina?
I, mun bincika. Wannan ɗamarar ita ce wacce babanmu Annabi Ishaq ya bar mana. Tun a baya na taɓa gani a gun Yusuf.
Da kun bincika da kun gan shi. Mun bincika mun tambayi kowa amma ba mu ga alamarsa ba.
To yanzu ya aka yi?
To ni na sani ne, tun da na kawo Yusuf gidan nan da na koma ban gan shi ba.
A cikinku akwai wanda ya taɓa ganin ɗamarar nan a gun Yusuf?
Ko Yusuf ya bar shi a gidan Fa'iƙa kafin ya zo nan.
A bincika ko Yusuf ya ɗora a ƙugunsa ne.
Kina zargin Yusuf da satar ɗamara?
A'a, ni ban faɗi haka ba.
Ya za a ce Yusuf ya ɗauki wannan abu?
A sannu za mu bincika kowane guri, kuma zan iya caja kowa a kan abin babana. In ba haka ne ba, ba zan samu kwanciyar hankali ba.
Yusuf shi kaɗai ne zai iya ɗaukan ɗamarar nan.
Ba komai, zan binciki Yusuf, saboda kada in zargi kowa.
Mu kwata-kwata ma ba mu san ɗamarar ba.
Shin ka bani izini?
Ba zan iya cewa komai ba Fa'iƙa akan wannan abu. Wannan abu yana cutar da ni.
Cutarwa, cutarwa. Ya ce ta zo bincika abin ubanta don ya ɓata. Shin akwai cutarwa a cikin wannan lamari?
Ba komai. Ki rufe bakinki, ki bincike ko'ina a gidan.
Hakika na ga ɗamarar.
Yawwa, kun gani a inda nake zato shine ɗamarar nawa.
Yusuf, yaushe ka ɗauki wannan abun?
Ba makawa shi ne ya sata.
Ya ku mutanen garin Kan'an, kun ga abuna na same shi?
Ki yi shiru ba komai. Ki je ki karɓi abinki ki tafi.
Ba haka ake ba. Shin ka manta shirya da dokokin mutanen garin Kan'an? Dukkan mutanen garin Kan'an sun san cewa in mutum ya saci kayan wani in aka samu a gunshi zai kasance bawa ga mutumin da aka saci kayansa har tsawon shekara 4.
Yanzu Yusuf zai koma bauta? Tabbas mutane sun san shari'arku. Yanzu ba za ki iya sassauta wa Yusuf ba don ya yi sata.
Ba zan iya sassauta masa ba, ko da ƙwayar zarra ba. Kai kana so ka manta da shari'ar mutanen Kan'an ne da ɗaɗɗiya.
Wannan wace irin shari'a ce haka? Ni ba zan yadda ki kama ɗan ‘yar uwata ba a kan sata.
Ku iyalan annabawa, ku ya fi cancanta ku zartar da shari'ar Allah a doron ƙasa. In ba haka ba, mutane sai su saɓa wa shari'ar Allah.
Yusuf ai yaro ne, ya za a ce ya zama bawa?
Babu bambanci tsakanin babba da ƙarami. Wannan sunna ce akan kowane ɗan adam. Ya kamata mu bi shari'a. Ni ban san kan al'amarin nan ba. Da na san wani abu daga ciki, da na faɗe ta. Da za ki yafe wa Yusuf, sai mu roƙe ki.
Tun da ya ɗauke min kayana, ni ba zan yafe masa ba. Sai dai Allah da manzansa su yafe mana.
Zo mu tafi ya kai Yusuf, daga yau ka zamar min bawa har zuwa shekara 4.
Wannan shi ne ƙarshen abin da ake ƙulla mana, so da ƙauna da ake nuna masa ba su yi masa amfani a yau ba.
Wata rana sai ka ga yaro ya sauya saboda wahala irin wannan satar ba a iya ƙirga shi.
Ya zan yi in yafe mata 'yar uwarka Fa'iƙa ta kasa rainon yaron nan?
Haka ne. Ba makawa Yusuf ya yi sata. Laila ya fi dacewa da ke, ki je ki samu guri ki zauna.
Ya masoyin babarsa, kai ne shugabana, ni ce baiwarka. Kai ne za ka gaji ubana, kai kuma kai ne shugaban gidan nan. Gadon wannan ɗamarar babu wanda ya fi dacewa da shi sai kai.
Shin wannan ɗamarar za ta zamo mallakata?
Yusuf. Yusuf.
Me ya same ka? Me ya same ka?
Aminci ya tabbata a gare ka ya babana.
Ka bani izini in shiga gidanka ya annabin Allah.
Ai ba wani abu kika yi ba, abin da kika yi yana kan hanyar gaskiya ne. Kin karɓi masoyinki da hannayenki biyu.
Afuwa da rangwame da haƙuri adon annabawa ne. Ina roƙon Allah ya yafe mana kurakuranmu. Ina roƙon Allah ya sa in zamo daga cikin waɗanda za ka yi wa afuwa.
Babu komai ai, ni ban ga zunubin da kika aikata ba har da zan yafe ki. Me ke tafa da ku?
Abin da ya sa na yi gaggawar zuwa da Yusuf, jiya da daddare ya yi mafarki yana son a fassara masa.
Mu muna masa zaton alkhairi da albarka. Shaidani bai isa ya kusance shi ba, ballantana har ya shafe shi. Ya masoyina, mai ka gani a cikin mafarkinka?
Na yi mafarki ni da 'yan uwana muna wasa a cikin sahara.
Wannan fasarar za ta yi min ɗan tsauri, amma insha Allahu zan yi ɗan nazari a kanta. Ya na ganku dukkanku a tsaye haka? Ku tafi mana.
Ni ban san wannan fassarar ba. Wannan fassarar mafarkin Yusuf ne zai zama duk shugaban 'yan gidan nan. Ina zaton cewa su ma sun fahimci ma'anar fassarar, ba ka ga alamar fushi a fuskarsu ba?
Ya wajabta a kaina ɓoye wannan abu, in ba haka ba sai a yi fushi da shi a ɗaura masa karan tsana. Zo ya kai ɗana. Ina mai ma albishir cewa rayuwarka a gaba za ta zamto mai girma da ɗaukaka. Hakika ubana Ishaq ya roƙi Allah ya sanya zuriyarsa ta zamto akwai annabawa da yawa. Ina fatan kai kana daga cikinsu, ya kai ɗana. Kai ne za ka zama annabin wannan al'ummar. Saboda haka, ka yi ta farin ciki sosai.
Ko kai ne muke ta jiran haihuwarka tun ba yau ba.
Baba, me ake nufi da aike?
Je ki ki ɗauko min mayafina. Ya ɗana, annabawa su manzanni ne daga Allah zuwa ga halittunsa. Ya turo su ne domin su shiryar da mutane zuwa ga hanya madaidaiciya. Kada ka ba wa ‘yan uwanka wannan labarin, in ba haka ba za su cutar da kai.
Saboda me?
Idan ‘yan uwanka suka san abin da na sani, za su cutar da kai, su sa kishi da hasada a zukatansu, za kuma su zamo ma maƙiya.
Maganarka Yaƙub yana faranta min rai. Ya kamata in zamto ni ne mai rainonsa. In ka amince ka bani Yusuf in tafi da shi gidana.
Riƙe shi ku tafi tare, amma ki kula da shi.
Baba, mun barka lafiya.
Allah ya kiyaye ku.
Bayan ka dawo zan zo ma da shi da daddare ka gan shi.
Kin san na daɗe ban fita jeji ba. Amma zan dawo da yamma.
‘Ya'yanmu suna cewa baka ba su fuska kamar da.
Babu komai. In Allah ya yarda zan yi gwargwadon halina.
Yaƙub baya adalci tsakanin ‘ya'yansa bayan Rahil ta haifa masa Yusuf da Bilyamin.
Na barki da kiyayewar Allah.
Allah ya kiyaye.
Yawanci da abincinmu muke zuwa jeji. Me yasa ya babanmu yau ba mu zo da abinci ba, kai ka zo mana da shi?
Dole ne a kaina in zo ga 'ya'yana. Ban sani ba ko wata ran in rabu da su.
Zuciyarmu na farin cikin zuwanka wajen mu jejin nan. Babu wani a cikinmu da zai iya ƙure rayuwar duniya.
Me yasa ka ce haka ɗana? Akwai wani mummunan abu da ya faru ne?
Yana damunmu rashin nuna damuwarka a kanmu baba.
Da ka samu Yusuf da ɗan uwansa, shi yasa ka daina kula mu.
Ai ba don komai na bawa Fa'iƙa rainon Yusuf ba, sai dan saboda ku. Saboda hankalin babarku da tausayinta ya koma kansa shi kaɗai, shi yasa na yi haka.
Har yanzu babarmu tana tare da shi, ba abin da ya sauya, kuma Baba Fa'ika tana sanya masa riguna masu kyau, tana kulawa da shi, mu kuma ba ta yi mana haka.
Ina tare da ku yanzu. To amma ai ya kamata mu rayu da juna cikin nutsuwa da kwanciyar hankali. Da shi Yusuf da Bilyaminu da ku da kowa gaba ɗaya.
Baba, mu ba kamar Yusuf muke ba. Mu ne masu ƙarfi a gidan nan, da muke ɗawainiya da ayyuka na wahalhalu. Kuma ya za a ce Yusuf shi zai zama halifa a bayanka?
Ai mafarkin da Yusuf ya gani, ai wani abu ne yake nufi daban. Ba Yusuf ba ne ya ce a mafarkinsa ya ga itacensa ya fi dukkan naku tsawo. Wannan abin yana nufin cewa Yusuf yana son kowa daga cikinku. Shi zai zama mai tausayawa da rangwame ga dukanku, kuma zai so ku kuma zai girmama ku.
Ni da yadda nake ganin mafarkin ba yadda yake nufi kake fassara mana ni da 'yan uwana ba. Ina ganin cewa wannan yana nufin ba Yusuf ba ne zai zama halifa a bayanka ba.
Idan Ubangiji Allah ya tabbatar da shi, ai shi ma zai taimake ku. Yusuf da Bilyaminu kamar ku su ma suke. Ni kuma ina son ku gabaki ɗayanku. Zan tambayi kowanne a cikinku Allah ya so ku gaba ɗayanku. Ku ne idanuna abin ganina, ku ne manya, kuma ku ne burina, ku ne abin dogarona, kuma ku ne barade a cikin iyalina. Bai kamata a ce ku ne za ku sa baƙin ciki a zuciyan ubanku ba. Ya kamata ku ne za ku zama masu faranta masa rai, kuma ku ne barade a cikin iyalina.
Babanmu, ka yafe mana. Ku zo mu je. Kura ta zo gun dabbobinmu.
A ina kuka zo da wannan?
Da hannunmu muka kashe ta. Ta afka kan dabbobinmu sai muka taru muka kashe ta.
Ba kwa jin tsoro wata ran ta samu iko akan cutar ku?
Ba kya gani mu muka gama da ita?
Muna fatan Allah ya ba ku ikon kulawa da mu 'yan samari. Ba shakka, kai ma kana daga cikinsu wajen kashe ta.
Yana da kyau in taimaka musu, amma sai suka yi saurin zuwa kashe ta.
Kawai muna zaune mun kawo abincinmu na rana, muna cikin ci, kawai sai muka ganta ta afkawa dabbobinmu, sai muka taru muka kashe ta, muka taru kowa ya nuna bajintarsa da ƙarfinsa.
Wannan abu ne mai tsoratarwa, ta yaya kuka taru kuka yi haka?
Ni na bugi kanta da sanda, sannan Rabil ya samu dutse ya maka a kanta. Da a ce ba mu yi haka ba, da ta watsar da mu.
Ya kai cona, da ma a ce ina tare da ku, Baba kai min izini in tafi da 'yan uwana kiwo.
Ya masoyina, in Allah ya yarda wata ran za ka tafi tare da su.
Yahuza, ku zo nan da sauri.
Baba, in tafi tare da su?
Eh, ku tafi.
Lokacin da muka ce wa babanmu mafarkin Yusuf ɗaukakar Yusufa ne a kanmu, sai ya ce a'a, wai son da yake mana ne yawa.
To yana ganin yana son ku ku dukkanku ne?
Gaskiyarki ne babanmu, Yusuf yana son mu gaba ɗayanmu.
Wannan mafarkin ya fi ƙarfin a ce so ne. Wannan yana nufin cewa Yusuf zai zamo mafi ɗaukaka a kan dukkanku.
Kada ku yarda Yusuf yana son ya shagaltar da ku. Balhar tana cewa wannan mafarkin abin da yake nufi Yusuf zai zamo mafi ɗaukaka da daraja a cikinku. Wannan mafarkin in ya tabbata Yusuf zai fi kowa a cikinku.
Mu muna son Yusufa kuma muna wasa da shi ko da yaushe.
Shi babanku yana so ya ɓoye muku gaskiyar lamari, yana so ku ku so Yusuf kamar yadda yake son shi. Babata, me ya same ki? Me ke gudana ya Yusuf? Ba kya gani ne ya shugabata? Ki je ki gaya wa babana. Ya annabin Allah. Ya annabin Allah, Baba Fa'ika shugabata ba ta da lafiya, don Allah ka zo. Amincin Allah ya tabbata a gare ka, babata Fa'ika ba ta cikin ƙoshin lafiya.
Fa'ika.
Ajali ya zo min. Ajali ya zo min.
Ni na sani kullum kina cikin ƙoshin lafiya. Me ya same ki kai tsaye haka?
Ba zan iya magana ba. Ni na san cewa zan bar
Ku je ku kirawo likita, ko akwai maganin da za ta sha ta warke, ita ba ta cikin ƙoshin lafiya.
Tun ba yau ba ni na san cewa zan tafi. Ka saurari maganganun da zan gaya ma.
Na san abin da za ki faɗa a yayin da na zo gidanki.
Ina roƙonku da Allah akan masoyina Yusuf. Ya yafe min kurakuran da na abin da na yi masa a cikin gidana. Cewa ya yi min sata. Allah ya yafe min, kuma ku yafe min. Yusuf masoyina, kuma ku yafe min. Yusuf masoyina, ni na sa masa wannan ɗamarar.
A cikin kayansa.
Me yasa kika yi haka? Kar ki zargi kanki.
Ka je ka gaya wa kowa. Masoyina Yusuf bai saci komai ba. Ina son in bar ma wasiya.
Duk ku fita.
Yusuf aya ne daga cikin ayoyin Allah, kuma rahamar Allah ne zuwa ga bayinsa. Mutane za su ringa yi masa hassada da baƙin ciki, da nuna fushi da ƙyashi. Kar ka bar shi shi kaɗai ya ringa yawo har ya zamto ba ka ganinsa. Kar ya bar gurin zamanka, kuma kar ka yadda ka ba wa kowa shi.
فائقة، فائقة.
Allah ya ji kanki Fa'iqa. Ki gaida min da babata da babanmu Ishaqa annabin Allah. Kuma ki gaida min da matata Rahila da kakanmu Ibrahim badaɗin Allah. Kada ku yarda da kowa in ba Allah ba. Kar ku buƙaci kowa in ba Allah ba. Ku tambaye shi duk abin da kuke so. Allah shi ne abin roƙo. Shi kaɗai ne ba shi da abokin tarayya. Allah shi kaɗai ya san ha'incin maha'inci. Kuma shi kaɗai ya san abin da yake ɓoye a cikin zuciya, kuma shi ne mai shaidawa da kulawa akan ayyukanku. Allah shi ne mafi alkhairi kuma abin dogaro. Idan kun kasance kuna son ni'ima, Allah shi kaɗai ne mai ni'imantarwa. Allah shi ne mai taimako mai taimakawa. Kada ku nemi buƙatunku a gun halittu. Duk mutumin da ya nemi buƙatarsa ko roƙonsa a gun wani Allah, to halaka ta tabbata a gare shi. Dole ne abin da ke ɓoye wata rana sai ya bayyana. Duk yadda aka ya ɓoye shi, sai Allah ya bayyana shi.
Duk ƙarfin masarauta sai Allah ya ƙasƙanta shi a cikin ƙasƙantattu in bai kwatanta gaskiya ba. Ku zo ku taru akan alkhairi tun kafin ranar tafiyar ku ta zo muku. Dukkanmu wata rana sai mun je mun iske ta. Ku zo dukkanmu mu taru mu yi mata addu'a Allah ya ji ƙanta. Ya Ubangiji na, ka sa Fa'iƙa tana daga cikin salihan bayinka da waliyanka nagartattu.